Kuma sun dan ba da damar da waɗanda suke nesa za su hangi su malam, ko da ko zai zama ɗan riƙa raba ɗaukar ne insha Allah. A kusan shekara 2 da ta wuce yana sa ran su malam sun halarci wannan wuri, yadda yake sai aka samu gajeren lokaci irin wannan. Amma da alhamdulillah yanzu muna da wajen minti 15 zuwa 20 kafin ya zama cewa lokacin sallar magariba yayi. In Allah ta'ala ya yarda za mu so mu ainihin tsinci waɗannan gwalagwalai ko zinare na bayanan su malam insha Allah ba tare da tsawaita lokaci ba. Yake cewa kullu salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Mun daga sunanka, mun daga ambatonka ya Rasulullah, sunanka mun daga shi zuwa yaushe? Zuwa ba iyaka. Saboda ka a hasiduhu mut inna aishaka an kan wanda yake hasada da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to ya mutu, domin Allah ta'ala riga an yi rigima, an yi yaƙe-yaƙen, an yi faɗace-faɗacen, addinin da nan daram yanzu ma yake farfadowa, saboda wannan lokacin farfadowar addinin manzon Allah ne sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Yake cikin wani hadisi yana cewa wannan addinin ba zai gushe ba sai ya shiga fi kulli madarin, fi kulli hadarin wa madarin. Ba wani gida da za a samu a ƙauye ko a birni face ya shiga addinin nan. Yace imma bi izzin azizin aw bi zullin dalil, ko dai da buwaya mutum ya shiga ya samu ɗaukaka a ciki da ɗaukakan addinin, ko kuma ya kaskanta da kaskanci, ma'ana yana nan ba ana shi abin da ya ga dama ba, amma kuma wato ainihin addini ke wato ainihin kula da rayuwarsa, shi addini ke haka masa abin da zai yi. Saboda haka wanda ya karanta a cikin ya karanta ƙwarai. To ko idan mutum zai zama yana son manzon Allah amma yana baya-baya da wata ɗabi'a wanda ta sa manzon ya fice, to sai mu ce wannan kamar yana yaudarar kansa ne, kamar yana yaudarar kansa, ko kuma yana ƙaryata soyayyarsa ga manzon Allah sallallahu ta'ala wasallam. Ɗaya kenan. Ɗauko abin da ya shafi amana, riƙon amana, ko ta magana ka gaya ma mutum magana baka ji ta wurin wani ba, ko ya baka ajiya baka samu ta samu tangarɗa ba, ko kuma wata hulɗa ta haɗa ku ka riƙe masa amana, ko ya baka ɗiya aure misali ya riƙe maka amana, ko kuma abin nan ita matar ta zama tana da riƙon amana ta tare da mijinta, shi ma wannan ya karanta a cikin mu. Wannan kuma su ne manya-manyan rukunai da suka ba manzon Allah wato ainihin nasara a cikin rayuwa, gaskiya da amana. Larabawa masu wannan kaurin zuciya da kaurin fushi ba su san shi ba sai da Muhammadu da Ali, sai a as-sadiqul Ali, mai gaskiya mai amana, abin da suke ce masa kiriyun mithla ma uzitu qab. Ba a taba cutar da wani annabi ko manzo irin yadda aka cutar da ni ba, irin yadda manzo Allah aka cutar da shi, to ba a taba samun wani annabi ko manzo da aka cutar da shi ba. Ko da ko manzanni nawa aka cutar da ba. Akwai annabi Nuhu alaihi salam, ya kasance yana wa'azi har ana masa, ana dukansa har ya suma, a tafi a bakin nan so a sobe ya farfaɗo ya tashi ci gaba. To irin cutarwa ta wannan. Akwai Jirgis Nabi, Jirgis addini. To wajen haƙuri, to shi ma nan wurin muna da matsala. Wayannan ɗabi'u guda uku, da za mu sifantu da wayannan ɗabi'u guda uku, za mu samu sauyi cikin al'umma. Da za mu koyar da yaranmu wannan su taso akan wannan, za mu samu sauyi. Akwai wani nake jin yana ba da labari cewa yana koya ma ɗansa cewa kar ka sake ke mako duk kullum kullum abin da yake ga bature ne, bature ne yake ce ma ɗansa kar kai ma kowa ƙarya. Duk kullum abin da yake ce masa kenan, kar kai ma kowa ƙarya. To a Turai in mutum ya sha giya ana ganewa wajen tukin motarsa, yana tuƙi sai ya wuce ka'idar da ta kamata wajen tuƙi, da sai 'yan sanda suka tsaida shi, sai suka ce mashi ka sha giya? Sai ce bai sha ba. Sai yaro ya ce baba ka sha, da za mu fito ka ɗauki ɗan wannan kofi ka karkaɗe ka shanye. To Sai 'yan sanda suka ce, kai dattijo, ya ka faɗa abin da ba haka ba? Kai yaro, ya aka kai ma babanka, ka gaya ka ce babanka ya bane? Ya ce shi kullum da safe sai ce mun kare ma kowa ƙarya, sai kuma yanzu ya zo ya ƙarya kuma sai ƙyale shi. So kaga da za mu safantu da kaga shi ba dan Allah ya ba aiki. To shine sai suka sa loudspeaker, cewa da motoci sun tsaya, mai laifi ya fito ya bayyana kansa, duk mai laifi ya fito ya bayyana kansa. Sai wani suna tare sai ya sauko ce gani. Sai aka ce mai laifinka? Sai ya fito da aljihu ce wiwi ɗaya aka yi izini mutum ya sha, mutum kana iya riƙe wiwi ɗaya ka sha, amma shi biyu gare shi. Sai suka ce to kawo guda, to kaka ƙara. Sai ce to shi kenan ban ƙara. Sai wai guda ce mace to kai ya za ka tona kanka? Ya ce so kake yanzu da mutuncin ƙasata? An ce mai laifi ya fito ya bayyana. Wannan fa kaga wannan kaga su ba ma musulmi ba ne, amma suna iltizami da gaskiya. Ina muke mu wajen wannan? Ina muke wajen wannan? Wani kuma ya bar kunshin kudinsa a hotel ya kama. Zai taimake mu kuma za mu samu canji din wanda zai ba mu dama mu ci gajiyar wa'annan manya-manyan ɗabi'u in mun koma gobe kiyama. A ce tunda akwai ƙofofi na shiga aljanna wanda za a ce ina masu gaskiya, ƙofar masu gaskiya, aina sadiqu, ina masu gaskiya. Sai shiga mutane sun tafi, sun tafi. Idan mutum bai da gaskiya bai sai shiga ƙofar. Aina sabirun, ina masu haƙuri, da ƙofar su daban, su kuma sai su kama hanya su shiga ta nan. Duk kowace ɗabi'a mutum yake da ita, to za a kira shi da wannan suna. Saboda haka idan ka ji ɗabi'a ta irin ta manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, to kai ƙoƙari ka aikata. Ba zan bar aje wannan abun magana din ba sai na ƙara jan hankalinmu. Baki baki ga ita ko mutum ne ko ba mutum ne? Mutum mutum ne? To shi kenan, ko mene ne ga dai bayan Allah nan. Ga ba ga shi ga ba mu kuma daga Sheikh Ibrahim Zakzaky hafizahullah. To kuma wayannan ramzi ne, alama ne wanda ke nuna sadaukarwa. Malam Zakzaky, Imamu kuma rahmatullahi, alama ce ta sadaukarwa. In baka san sadaukarwa manzon Allah ba, kalli wayannan bayan Allah. Kana jin labarin sadaukarwa manzon Allah? Kana jin labarin gwarzantaka da sadaukantaka irin ta manzon Allah? Kalli wayannan bayan Allah, su suka aikata, suka kwafa, suka aikata aikaci. Imamu kuma rahmatullahi ta'ala alaihi ya zama dodon arna, ya tsone ma Amerika ido, ya kafa daula ta musulunci kakkarfa wadda ta gagari turawan yamma tare da ƙarfinsu da makircinsu da munafuncinsu da ƙulle-ƙullensu, amma ya gagare su. Ya kafa daula da sai ta dangana da Imam Mahdi salamullahi alaihi. Sai Ibrahim ya Allah ya dosano mana hasken gidan annabi, ya kawo mana nan, ya dora mu akan gwagwarmaya ta addinin musulunci domin dawo da al'umma zuwa ga koyarwar manzon Allah ta hakika. To amma abin takaici da muke samu shine mutane an sanya musu kiyayya da gidan annabi sallallahu alaihi wasallam ba tare da sun sani ba. Sai kuma mutane suna kiyayya da gidan annabi ba tare da sun sani ba. Wannan yana da hatsari. Bayan da za a ce kana son annabi kana kin 'ya'yansa, bayan da za a ce kana son annabi kana kin masoya gidan annabi, ba fa zai yiwu ba. Tuka da warwara ne. Idan duk zaka kashe abin da ka mallaka wurin maulidi da wurin hidimar manzon Allah, sannan kuma ka ga masoya gidan annabi kuma ka kyamace su, to ba kai komai ba, ba ka fice komai ba. Da an ga hoton wa'annan bayan Allah, aka ga wanda ke ɗauke da hoton nan, to shi ke yanzu sunan su wa'annan ɗan gaba, ɗan gaba sunan su ƙararra da ɗan shi'a ne. Yanzu da zuwan masu mutu wannan da mota sai ɗaya ɗaya za ka ce taron yan shi'a ne, dole su taron yan shi'a ne. Me ke nuna taron yan shi'a ne? Wannan hotunan wa'annan jaruman bayan Allah ne. Shi ke nuna wa'annan taron yan shi'a ne. Ko yana ganin kima abu da mutuncin sa da ake taron yan shi'a ne, sai duk abin ya zuge masa, sai aka ganin kima abu kuwa.
To ya ilahi, menene laifin soyayya da gidan annabi? Na tambaya.
Laifin soyayya da gidan annabi? Idan mutum na son gidan annabi, yana son ƴaƴan annabi, me laifinsa? A yana zuwa fito wanda laifin.
Mutum ya fito da laifin, in a karatu ne ya fito mana, in hadisi ne, in ma aya ce, ya ce ga laifin soyayya ga 'ya'yan annabi, ya gaya mana.
Ballantana mu zama bare a cikin al'umma, mu zama bare a riƙa nuna mu da yatsa ana cewa wa'annan su ne 'yan shi'a, 'yan shi'a su ne magoya bayan gidan annabi. Ai irin wannan irin ku ne, ni ma ina da ƙani irin ku, yayana ma irin ku ne. Ya ji tsangwaman ta yawa, sai yake cewa wai kai wani da Allah wannan abin da kuke baka bari tsangwama, me yasa mutane suke kiyayya da ku ne? Tsangwama ta yawa. To shi ne yake ce masa ai ba mu ake ki ba. Ya ce ya zaka ce ba ko ake ki ba, kullum ana kushe ku, yan shi'a sun yi kaza, yan shi'a kuna kaza, kuna kaza, da kage da kazafi da ƙarya da sharri duk a dora kanku. Ya ce wallahi ba mu ake ki ba. Ya ce to ya ake? Ya ce gidan annabi ke ba su, yayan annabi ke ba su, mu kuma mun jingina da su, shi yasa muka gogi bakin jinin su. Sai ce bai gane ba, ya za a yi musulmi ya ki gidan annabi, ya za a yi musulmi ya ki dan annabi? Sai ce yawwa, ka samu wata takarda ko kwali ko fenti, ka rubuta ƙofar gidanka, ka rubuta wato ainihin Aliyu, Fatima, Hassan, Husaini, sai ka rubuta alaihi salam, sai ka manna jikin ƙofar gidanka. Ba ni kwana biyu ka ji abin da kenan. To sai ya rubuta, zai tafi wurin aiki sai ya sa aka rubuta mashi, sai ya manna. To ai kafin 12 rana sai da ya dawo cire kwalin waya ko ta ko ina. Wane ashe kai ma ka lalace, ashe kai ma ka bi wa'annan mutanen, ashe ba mu taɓa sanin kai ma haka kake ba, yanzu kai ma ka zama lalatacce cikin lalatatun nan. To dole wajen 12 rana ya dawo ya cire kwalin, amma dai ya rugogi bakin fenti kuma daga yanzu kuma sunansa dan shi'a. Kai ce to kaga na gaya maka, kaji na gaya maka ko? Yace yanzu ya gano cewa ba mu ake ki ba, gidan annabi ake ki. Wa'annan bayan Allah ƴaƴan annabi ne, wannan kanan annabi ne, wannan diyar manzan Allah, wannan jikokin manzan Allah ne. Me laifin da kake kiyayya da su? Idan su wasu can larabawa da suka yi zamani tare da su suna kiyayya da su bisa wani dalili na jahiliya na wancan lokacin, kai menene dalilin da yasa ka ki su? Me dalili? Babu. Me suka yi maka? Me suka yi maka? Alhairan da suka kawo maka, hanyar aljanna da suka tsaga maka, da suka ce da suka tsaya su yaƙi zalunci, kai ma azzalumi ne? Don ba wanda ke kiyayya da gidan annabi sai azzalumai, wanda ba su son a kawar da zalunci, to su ke fada da gidan annabi. Ko da mutum talakan talau ne, kaje yana fada da gidan annabi da 'ya'yan annabi da masoya gidan annabi, wallahi azzalumi ne cikin zuciyar shi. Wani ya sare shi ga kai, ya tsaga masa kai gida biyu, haka kawai yana sallah, aka dambara masa takobi. Imamu Hassan babban ɗansa guba aka bashi ya sha. Ba mu so mu yi tone-tone ne, da sai mu ce wane ne ya sare Imamu Ali bisa kai? Sahabi ne, sahabi ne. Imamu Hassan babban ɗansa, ɗan Imamu Ali, jika manzon Allah na farko, guba aka bashi ya zawaye hanjinsa da komai nasa ya zube. Sahabi ya bashi wannan guba. Imamu Husaini alaihi salam, jika manzon Allah na biyu, shi ma haka tsinke masa kai aka tsire jikin mashi, aka riƙa yawo gari gari da kannansa da 'ya'yansa da danginsa duk aka karkashe su, aka riƙa yawo da su. Wasu ba'alin sahabbai ne suka yi masa wannan, ba'alin sahabbai ne da yawan wanda suka yi cikin su sahabbai ne, wasu 'ya'yan sahabbai ne su suka yi ma Imamu Husaini wannan dan manzon Allah. Sai da Fatima salamullahi alaiha aka banka gidanta, kyaure da ke daga ciki tana da juna biyu, cikin ya zube, daga nan ya zama shine sanadiyar wafatinta. Sahabbai ne suka yi mata wannan. Amma idan ka zo kana bayani irin wannan sai a ce kaji masu zagin sahabban nan. Wani ma da haka ne wani zai wuce nan a mota ce ka wancan zuwa ce yan shi a ce masu zagin sahabbai. To tambaya, wayannan sahabban da suka sabbaba wayannan abubuwan, muna roƙon Allah ta'ala duk mai jin ana zagin sahabbai Allah ta shi tare da su. To Allah ta da ka cikin abokan rigimar manzon Allah.
Duk da haka kake so kana ci ana zagin sahabbai.
Kana cewa ana zagi kuma ba ka da dalili, ba ka da hujja. Ba wani dalili za ka kawo ka ce wannan shi ne dalili, babu. To shi ke tun da haka kake so, ga addu'a na mun yi maka. Allah ya tara ku cikin abokan rigimar manzo da manzo Allah ke rigima da su gobe kiyama gaban Allah, Allah ya tara ka tare da su. Tun da haka kake so. To an haka kake so. In ba da haka nan, don me in an zo ana bayani akan wanda suka cuci annabi, suka cuci gidan annabi, sai ka riƙa cewa ana zagin sahabbai? Ka za ka fi cewa. To irin wayannan wanda suka cuci annabi, suka cuci gidan annabi, suka yi abin da suka yi, tun da haka kake so, Allah ta shi tare da su. Yi muku makoma ɗaya, ku durkusa wajen gaban Allah ku shari'a da annabi tare da su. A kai ku inda za a kai ku. Na san kuma inda za a kai ku nan na zamanin ne, oh, Allah ya sauke. In kuma in canza addu'a ne, yake na ga lokacin ijaba ne yanzu, dan san da rana ke faɗuwa lokacin ijaba ne. Ina fata kar ta kai ga haka nan. Allah ya cece mu da kai, kai ma ka dawo cikin sahu. Alal aƙalli ka so ƴaƴan annabi kuma ka yi da darajar da falalar ka tsira. Ka tsira. Kawo maka. Qul la as'alukum alayhi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Ka ce ba na tambayar ku wata lada wanda za ku bani saboda na kawo muku saƙon musulunci, illa ku so makusantana. Suka ce, ya Rasulullah, su waye makusantanka? Ya ce Aliyu wa Fatima wal Hasan wal Husayn. Manzo Allah ya zana su da Ali da Hassan da Fatima da Husayn. Ku so su, son su tukuici ne ga manzon Allah. Yanzu kai baka gode ba, aka ce ba Bahaushe ce yaba kyauta tukuici. To menene tukuicin ka ga manzon Allah bisa wannan shiriya da ya zo maka? Kana fatan iyayenka suna aljanna, kana fatan surukanka na aljanna, kana fatan malamanka na aljanna, kana fatan kai ma ka shiga aljanna, kana fatan zuri'arka ta shiga aljanna. Sakamakon wannan garaɓasa da sako da manzon Allah ya zo maka, sai aka ce tukuicin ka kawai da zaka ba da ba kuɗi zaka ba da ba, ba ranka zaka ba da a fidda ba, a'a, ka so su ka bi su. Me matsala cikin wannan? Akwai matsala cikin so? To muna fata Allah ya gyara zukatanmu. Allah ta'ala mu sarki ka maimaita mana wajen barka a cikin koshin lafiya da yawan arziki. Muna roƙonka Allah albarkacin wannan taro da wanda muka taro saboda shi. Muna kamun kafa Allah mu sarki, malamin mu da aka sa cikin ɗaurin talala, Allah ka kwance shi. Allah ka ba shi nasara. Allah ka ɗaukaka shi. Allah ka ba shi rinjaye. Allah ka sa duk inda ya sa kafa nasara tana biye da shi. Allah ta'ala ka sa ya bayan maƙiyansa. Allah ta'ala ka turmuza hancin maƙiyansa. Allah ka bar mu da shi duniya da lahira. Allah ka yi amfani da mu da ƴaƴanmu da jikokinmu da abin da muka mallaka wurin tallafa masa domin taimakon addininka. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.